Waɗannan su ne fa irin ayyuka na alkhairi da ake buƙata mu yawaita a cikin irin wannan wata mai albarka, ba wai mu keɓanta waje ɗaya ba. A cikin makon da yanzu ba su da aikin alkhairi ko guda ɗaya a Ramadan, in an yi sa'a shi ne su kame daga ci da sha, nan ma ba su iya yin sallah akan lokaci in an yi sallah. Amma duk wanda ya aikin alheri sai sun masa hisabi, kowane ne ya yi sai sun yi hisabi. Wani ai yanzu ba kaza ya dace a yi ba, kaza ya dace. Shi yana da kuɗin bai yi ba, bai ciyar ba, bai ɗauki nauyin karantarwa ba, bai gyara masallaci ba, bai taimaki islamiyya ba, amma duk wanda ya aiki shi kuma sai ya yi hisabi akan aikin. Amma shi kuma in ka je daga cikin zuriyarsa zuwa ƙauyensa zuwa garinsu, babu wanda ya san aikin alherinsa na naira 10,000. Amma duk wanda ya shi kuma sai ya yi hisabi. To ba bala'i da ya kai wannan a rayuwa. Wasu suna aikin alkhairi, mu kuma mun shagalta da musu hisabi, ba ma aikin alkhairin. In kana neman asara duniya da lahira, ita ce wannan. Idan ka ga wani yayi ba haka ake yi ba, ba wai za ka bar hisabi ba ne, kai sai ka ɗauko dukiyar sai ka zo ka yi abin da ya dace. Haka ake yi. Shi ya gyara masallaci ko ya gina ko ya biya karatu, kai abin da za ka yi sai ka ce to ai ba haka ake ba, abin da ake kaza ne. Kai ma sai ka ɗauko miliyan 10 ko 20 naka sai ka yi yadda ake, sai ya koya daga gare ka. To haka ake, ba a ƙalubalantar mai aikin alheri da surutu, ana ƙalubalantarsa da aiki ne da ya fi irin nasa inganci. Mafhum? Tayyib. Kula da wannan kuma ina aiki da dama ganin cewa a cikin Najeriya ƙasa ce da Allah ta'ala ya jarabe mu, akwai masu wadata, akwai wanda ba su da shi. A irin wannan wata na Ramadana lokaci ne da ya zama wajibi a kanmu wanda ke da hali ya taimaka wanda bayi da hali. Waɗanda ba su da hali daga cikin 'yan uwanka na jini, 'yan uwana na jini, daga cikin makwabtanka, daga cikin makwabtana, daga cikin waɗanda kuke sallah tare da su, wajibi ne kowa ya duba wane ne zai iya kyautatawa. Wannan kyautata ba ɓangaren abinci kaɗai ba, tare da cewa iya ci wanda suka fi kowanne muhimmanci. Manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi yana cewa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allah ta'ala fi dunya wal akhirah. Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 6614. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wani mutum da ya sawwaƙawa wanda yake cikin halin kunci na ɓangaren abinci ne ko abin sha ne ko kuma wahalan aiki a Ramadana, kowane irin ɓangare, ko kuɗin magani ne ko wajen zama ne, sai ka taimaka wani mutum da ke cikin kunci, to a baka labari cewa Allah ta'ala zai sauwaƙa maka rayuwarka a duniya da lahira. Idan yau ka ɗauki wani makwabcinka guda ɗaya ko wani abokinka ko wani almajirinka ko wani malaminka ko wani abokin sana'arka da ka fi shi wadata, sai ka sauwaƙe masa rayuwa a Ramadanan nan, ka tambaye shi me kake buƙata na abinci, yana buƙatar shinkafa buhu 2, ya ishe shi. Bayan nan nawa ne kuɗin cefane da kake buƙata? Eh, sauran abubuwa da nake buƙata a Ramadani ishe ni gaba ɗaya naira 200,000 ne. A'a, ƙara kuɗin ɗinkin yara fa? Eh, shi ma 300,000 da sai ka ce ga shinkafa buhu 2, ga naira 500,000. Don me? Don ka sauwaka masa dukkan bukatun Ramadana. Annabi ya ce a baka bushara, a baka glad tidings cewa kai ma Allah zai sauwaƙe maka kuncin duniya da lahira. Shi yasa duk masu bayarwa ba ka ga mai bayarwa dalilin kyautatawa ya talauce. Ba a taɓa yin wani mutum da ke ciyarwa fi sabilillahi dalilin wanne ya zama matsiyaci ba, ba a taɓa yi ba. Amma kuma an yi marowata da dama da suka talauce. Ke sa wani magabaci ke cewa wai aruni bakhilan tsala umran bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kathratil bazl. In ka isa ka zo mun da wani mutumin da dalilin kyautatawa da ciyarwa da taimakawa yayi me? Ya talauce. Aruni bakhilan tsala umran, ku bani marowacin da ya tsawon kwana a duniya dalilin rowa. Aka ce wane da ajalinsa shekara 50 ne, amma dalilin rowa sanda ya shekara 80, don yaƙi mai yaƙi kyautar da arzikinsa. An taba samu? Sai ce ku kawo mini wani mutum kuma kariman, mai kyauta da kyautatawa, wanda dalilin kyautatawa ya rasu. Aka ce da ajalinsa shekara 80 ne, amma sai ta sadakar da arzikin sai ya rasu a shekara 50. An taba haka?
Ba a taba yi ba. Da rowa, talauci baya ƙara ma kwana, afuwan, rowa ba ta ƙara ma kwana ɗaya a duniya, ba a taba haka ba. Kuma rowa ba ta ƙara sa, ba za ta sa ka yi kiba ba. Rowa ba za ta sa ka yi me ka shiga gidan da mai kyauta bai shiga ba. Duk waɗannan ababen, arzikinka daban, abinda Allah ya baka in ka ba wani daban. In yau idan kana da hali ka ɗauki miliyan 1 ka ce wani bawan Allah ga kyautar miliyan 1, wannan fa bai shiga cikin arzikin da Allah ya baka baka ci bane ba. Sannan idan ka hana kowa ka tara akawun ɗinka, wannan tarawan ba zai sa ka ci arzikinka ba. Sai ka sa akawun ɗin, sai bankin ya kare, sai kuɗin ka tafi a banza. Ko kuma ka ɗauko kuɗin saboda rowa kuma a sace, duk baya iya yiwa. Ko kuma kuɗin da ka ƙi taimakon, sai ka je ka sayi wani fili, sai ya zo ya shiga rikici, sai a ƙwace, sai a ce don ba naka bane, kuma kai baka yi aikin alheri ba, kuma a duniyan ka rasa shi. Shi yasa duk kyautar da kake yi da kyautatawa, ba ka cin arzikin da Allah ya sa wai zai shiga jikinka ko kuma za ka tufatar da kanka da shi. Wani dama ne Allah ya baka ka kyautata. Haka idan ka hana kowa, kuɗin da ka mallaka da ba arzikin da zaka ci bane, kana gani zaka rasa shi. Shi yasa wajibi ne a wannan hali kowa ya duba waɗanda zai iya kyautatawa. A cikin mu akwai wanda zai iya mutum ɗaya, akwai wanda zai iya mutum biyu, akwai wanda zai iya uku, akwai wanda zai iya biyar, akwai mai 10, akwai 100, akwai mai 1000, akwai wanda zai ɗaukar nan mutum 200,000 ma idan ya ga dama. Kowa Allah ya shi gwargwadon abin da zai iya. Wajibi ne mu yi ƙoƙari kar mu dogara da cewa sai wane da wane za su yi. A'a, ita aljanna kowa ta kansa yake nema. Idan wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya ya ciyar, ba za a zo filin kiyama a bashi aljanna ya baka attachment ka shiga ba, babu laifi. In yayi nasa ne. Kai da baka da shi, albashinka 20,000, da wannan din zaka nemi yardar Allah. Kuma ka san juhudul muqil iya cikin mafi falalan aikin alkhairi shine ƙoƙarin marashi. Ba ka da shi amma kai alkafura bal al'imani a wannan wurin, sai kai al'imani sai ka taimaka. To wannan shi yake sa Allah ta'ala ya yarda da kai, ba alkafura ba ne, wanda al'imani ne a wannan wurin. So da haka yi ƙoƙari, azumin ya fara, ka yi ƙoƙarin ka sauwaƙe wasu mabukata, ka duba wasu makwabtanka, akwai gidan marayu, ba sa tsammani, ba zato ba tsammani, ka tura kaninka ko iyalinka aji aji me bukatun su a azumi, me suke da shi na damuwa, a kai musu abinci da abin sha. Ka kwatanta abin da kake ba 'ya'yanka a gida a basu, su ma su ji in babansu ya rasu dalilin addini sun samu wani baba da ke jinkansu. Wannan al'amari iya da muhimmanci. Ka samu wani dattijo da kullum sai ya fita yayi ice a jeji, ya zo ya sayar ya ciyar da iyalansa. Ka tsaye da shi ka ce, "Baba, me kake ne?" "Wallahi ice ne na ciyar da iyalai." "Nawa kake samu kullum ice?" Ya ce 1,000. "A wata nawa kenan?" 30,000. Ka ce, "Baba, bar wannan, zan baka 90,000. Yanzu daga yau ka zauna a gida ka yi ta istighfari da karatun Qur'ani, ka yi ta azumi har an Ramadan ta kare." To irin waɗannan dattawa da ba sa manta alkhairi, har ya koma ga Allah yana maka addu'a. So waɗannan ayyuka na alkhairi da Allah, kar mu ce sai gobe, daga yau ɗin nan kowa ya fara, mu zauna mu ga me za mu iya yi. Allah ta'ala bai dora mana abin da za mu iya, abin da za mu iya ya sani. Allah ta'ala ya taimake mu. In akwai tambayoyi, ka ba da biyu ko uku da